Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. A yau bidiyon mu za mu nuna insha Allahu yadda za ka rufe number ka, ma'ana in za ka kira wani, ka kira shi a private number ba tare da ka yi amfani da number sirri ba. Da haka da dama mutane ba su san gurin da za su je su rufe wannan number ba a Android, duk da yake yanayin wayoyi sun bambanta. To amma yau insha Allahu za mu nuna a wannan bidiyon. Shine ɗaya daga cikin bidiyoyin da muka ce mun yi muku tanadi idan har muka kai matakin da za mu gabatar da darasussukan da muka yi tanadi don Allah. Amma muna roƙon don Allah ɗan uwa, duk wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe, sannan ya yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana. Bayan ka shigo gurin contact ɗinka, amin gurin da za ka kira, sai ka taɓa wannan ɗigo-ɗigo guda uku. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa setting. Bayan ka taɓa setting, kai tsaye za ku ga wannan ya zo kamar haka. Domin kuma wasu wayoyin, a wasu wayoyin za ka ga a cikin waɗannan rubutu da za a yi, za ka ga akwai gurin da aka sa setting more. To amma wannan babu. To amma za mu yi amfani da wata dabara domin kiran account. Bari mu shiga cikin wannan calling account. Za ku ga wani ɗan alama gashi nan mai kamar mutum, sai ka shiga cikinsa. Bayan ka shiga cikinsa haka, sai ka zaɓi layin da kake so ka rufe number taka. So bari mu zaɓi wannan. Bayan mun shiga nan gurin, sai mu zo mu duba gurin da za mu shiga nan gurin, sai mu zo ƙarshen ƙasa, additional setting, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa additional setting kamar haka, za ka jira shi kai tsaye. Ɗan uwa, in ka duba zuwa sama nan, za ka ga an rubuta call ID. So wannan call ID ɗin nan shi za ka taɓa. So bayan ka taɓa, kai tsaye zai nuno maka gurin da za ka rufe a number ka, sannan kuma ƙasa za su ce a show number. So duka dai iya na tsakiyar shine gurin da idan ka shiga kamar haka, ma'ana kamar ni yanzu haka, to yanzu na rufe number na, duk wanda zan kira zai ga private number ne. So dan yanzu mun yi muku gwaji ne kamar yadda za ku shiga kuma ku je ku yi wannan aikin. So kawai za mu buɗe saboda ba haka muke buƙata ba. So wannan kenan. Sannan kuma wannan call waiting, idan kana buƙata ɗan uwa, za ka iya kunna shi. Wannan kuma na nambobinka ne gaba ɗaya, nambar ka ce gaba ɗaya. Idan ka riga ka kunna wannan gurin, shine duk jama'a za su ringa kiranka, za su ga kamar line, ma'ana kamar kamfanin layi ya ɗauki, an ɗauki kiran amma kuma ba kai ka ɗauka ba. So mu rufe wannan matsalar, ba ita muke so ba, saboda wannan abu ne. ‘Yan uwa, da Allah muna nuna wannan abu ne ba tare da ka je kai amfani da shi ta wata hanya wacce bata dace ba. Sannan kuma call forwarding shi kuma wani guri ne wanda za ka zaɓi nambar da baka so ta kira ka, a maimakon ka saka number ka a blacklist ko kuma kai blocking ɗin wani da baka so ya kira ka. So kai tsaye ɗan uwa, kai amfani da wannan hanyar, za ta baka damar da shi ba zai gane cewar ka saka number shi ne a blacklist ba. So don haka bari mu shiga call forwarding. Bayan ka shigo nan ɗan uwa, idan ya buɗe kamar haka, za ku ga duk gashi a rufe yake. So abu da za mu yi kai tsaye, za mu iya saka always, to ba shi muke buƙata ba, when busy. Abin da muke buƙata kawai number da muke so mu yi amfani da ita, ita za mu nema. So sai mu shiga nan gurin. Bayan mun shiga, zai nuna maka gurin da za ka zaɓi number, ko za ka sa number kamar haka, misali ne. So bayan ka yi haka, sai ka kunna wannan turn on ɗin. In kuma ba ita kake buƙata ba, za ka goge gaba ɗaya. Sai ka zo ga wata alama nan waje aka yi kamar da ɗan mutum a kai, an yi wani plus, to shi za ka taɓa. Zai kawo maka gurin nambobinka a haka. Sai ka zaɓi duk number da kake so. Duk number da ka zaɓa, misali kamar haka, so ita za ta kawo maka. Kamar mu zaɓi number ɗaya haka, kan ga number ta hauro mana nan gurin. To muna buƙata kawai sai mu kunna. To ba ma buƙata, sai mu cire kawai, ba shi ba ma so mu saka kowanne. So sai mu cancel. So ɗan uwa, ba gama darasin muka yi ba saboda ba ma son bidiyon ya tsayi, a taƙaice muka kawo muku. Dan Allah ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani su amfana. Sai mu tara a bidiyo na gaba.
Insha Allahu, domin kawo muku wani darasin wanda za ku matuƙar zai ƙayatar da ku. Sannan kuma akwai nambobi da muka tanaji, nambobi ne na sirri wanda za ka iya buɗe kowace irin waya, ma'ana pattern ɗinta ko kuma password na waya insha Allahu. A bidiyo na gaban Allah da za mu nuna muku waɗannan nambobi, za mu kawo muku su, amma don Allah 'yan uwa a kula.